Wa Hajiya Mutan Suleja Mina, ga kayanki. Wannan shine mai jama'a na farin jini, kwarjini, karya sihiri, buɗin kasuwa da kuma tarwatsa wani ƙulli na mahasada. Yana da mugun kyau, duk martaba da maruba, duk iya sharrin mutum dan uban shi, ko da matsafiya yake yawo ko aljana ce a kansa, sai ya barki insha Allah. Gashi nan guda shida kika ce an saka. Sannan ne ga wannan sabulun na gwangwalili mai maganin infection, yana matsa mace, yana kuma maganin infection. Sannan ne ana wanke nono da shi, yana inganta nono, ya hana shi faɗuwa. Sannan ga wannan takadar humra an sa miki, shi umar humra kenan, takadara wacce take jan hankali da kwarjini da mallaka, ƙanshin ta kawai ake so namiji ya ji. Sannan ne ga kuma wannan shaki matse ɗin da muka sa, shaki matse wanda shan shi za a yi zai matse mace, zai ƙara mata daɗi da ni'ima da mallaka da jan hankalin namiji. Kin ga wannan in kika ɗibe ta kika sha ta, ta shiga jikinki, kika ɗebi wannan bujen ki shakaf, bujen ki jagab, cokali ɗaya kika sha da madara ba da madara, ai a ranar ina ganin Alƙur'an baban Kamalu hatta wai sai ya miki dan yana da mugun kyau. Kin san shi bujen ki jagab yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, ya ƙara ni'ima kamar kogi, kuma yana mallaka da jan hankalin namiji, yana da kyau. Sannan ne ga kuma wannan jiki magayi humra mallaka. Ita ma kin san humra ce yar jan ra'ayi da ke jan hankalin namiji, ta ƙara miki matsayi da mallaka da sauransu. Jiki magayi humra mallaka. Ai wannan ana jujuwa maza da ita saboda ƙanshinta ita ma ake so namiji ya ji, ko saurayi ko mai gida da sauransu. Sannan ga kuma kankakke nan, kwalli, haɗin kwalli na malamai idan ka ido na don muhibba da farin jini. Kwallin malamai mai kiran masoyi daga nesa. Shi ɓangaren farin jini, kwarjini, mallaka, jan hankali, kawai shi martaba, girma da daraja da muruba yake siya wa mutum. Sannan ga kin wuce reni, daka ne na sha, sha yanzu magani yanzu, wanda kina sha ruwa yanda kika san sakale ya buɗe famfo bai san dubarar kulle shi ba. Sannan ne ga kuma wannan zumar ɗanɗana haukaci, wacce ke ƙara daɗi da ni'ima da sauransu, wacce in mai gida ya taɓa ki ina gaya miki nan take da kika san kin masa shokin. Sannan ga wannan tsimin shi ma, tsimin lahaula shi ma na sha ne, yana da kyau, har maganin sanyi yana yi, kuma yana ƙara daɗi da sha'awa da ni'imar mace. Sannan ga wannan ina neman ki sulhu uwar gida, maza sun sha wuya, ya durƙusa yana ina neman ki sulhu. Yana da kyau wannan ina neman ki sulhu, tsantsar sahihiyar mallaka ce ta jan hankali da mallaka da zama a zuciyar mai gida ko yana tare da wata kece a ransa. Sannan dai yana sake kama namiji a hannunki sai yadda yake ce, yana da kyau sosai. Sannan dai ga kuma wannan yawa, ga haɗin ƙarshen martaba, shi ma na matsi ne, mallaka ce wanda za ki kama mai gida insha Allah, za ki zama akwatin bankinsa, komai yana wurinki sai dai ki ba da, saboda kin san maza ke ba da, to wannan sai dai ki bashi domin ke za ki zama akwatin bankinsa. Yana da kyau shi ma ɓangaren daraja gaskiya da mallaka sahihi ne, haɗin malamai ne yawa. Sannan ga wannan caje kanka, shi ma ɓangaren mallaka ne, yana da kyau, duk suna da garanti. Wannan kayan malamai ne waɗanda ba makawa, in Allah da inda kin amfani da su za ki mallaki mai gida. Sannan ga ko da kuɗinka sai da rabonka, shi ma daka ne, ko da kuɗinka sai da rabonka, yana da mugun kyau. Wanda zai faɗi haka ko wacce ta gwada, maza da mata duk suna sha, da madara ake shan shi. Sannan ga wannan zaburi ƙara ango mai ƙara ƙarfi kamar matashin doki, namiji zai sha shi da ruwan ti ba madara. Kuma ga gagara da yajin maza, shi ma na ƙarfi ne, shi kuma da tuwo ko nama.